Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka, littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Ummi ke cewa na so mu damuwa da rashin ganin ummata ne, don ko rasuwan Alhaji Umar jama'ar gidanta sun zo, amma kuma ban da ita, wai tana da tsohon ciki. Ni ba ni ma da waya balle in kira ta, ban ma san lambar ta ba. Ina ganin na yi tagumi hannu bibiyu Suleiman ya shigo falon inna har ya ƙaraso inda nake ma ban sani ba. Sai da ya dafa ni na ɗago da sauri ya dube ni ya ce, haba Ummi, anan muka tsaya yau za mu ci gaba. Har yanzu tunanin bai ƙare ba ne? Ni ne gani naki ne har abada, to menene na tunani? Ya zauna dab da ni har ina jiyo hucin numfashinsa. Yar ƙanwata, sanar da ni menene damuwarki. Da sun koyar da kaina ƙasa, sam bana son yana zama kusa da ni. Haka yasa hannu ya ɗago kaina ina duban sa, muka haɗa ido cikin ido. Wani irin kallo yake yi min. Na kau da kaina gefe, yayi murmushi ya ce, Ummi kenan, idan ina tare da ke bana gajiya da kallon ki. Dan Allah ki sanar da ni menene damuwarki. Na ce masa ina son ganin ummata ne. Ya ɗan yi shiru can kuma sai ya ce min, ina ce kun kusa soma jarabawa. Na ce masa eh, amma ai da sauran kwanaki, kuma ranar Litinin ma za mu yi hutu. Ya ce to ki bari ranar Juma'a sai mu tafi ko? Da sauri na ce masa dan Allah kai, amma wallahi na ji daɗi zan ga ummata. Na miƙe ina tsallan murna, tsayawa yayi kawai yana kallo na. Ummi akwai yarinta. Na tsaya daga tsallan da nake na ce masa haba yaya, ni kam ai ba yarinya bace yanzu fa, ina da shekaru 16. Ya ce har da wata 6 ma da kwana 14. Na kura masa ido cikin mamaki. Da gaske? Wallahi kuwa, ya aka yi baka manta ba? Ya murmushi. Ummi, duk abu mai muhimmanci bai kamata ka manta da shi ba. Kina da matuƙar muhimmanci a rayuwata. Na so mu san ki ne tun ranar da kika duro duniya. Zan so ki kuma har ƙarshen rayuwata. Dan Allah ke ma ki yi min alƙawarin so na har ƙarshen rayuwarki. Ya matso kusa da ni na ɗan ja da baya. Tunda yayi Suleiman ya ga na so ma girma yake damuwa da al'amurana wanda da ba haka yake yi min ba. Ganin yadda na ja da baya ne ya tsaya yana duba na cikin mamaki ya ce, menene kuma haka? Na ɗaure fuskata, ni fa bana son wannan abin da ka bullo min da shi yanzu. Na san baka manta da gargaɗin da ummata ta yi min ba, tunda na riga na sanar da kai. Ya kuma yi min wani irin murmushi. Idan da umman za ta ganki yanzu na san dole ta sara min. Ta san na cika mai kawaici, haƙuri da kuma kau da kai, ke har da ma kiyaye dokokinta. Ban gane ba. Ya ce ba za ki gane ba ai Ummi, amma dai ki shirya ɗin mu je kwana 2 sai mu juyo. Haba dai kwana 2 sai ka ce ana korata, sai ka bar ni a nan, nan da sati 2 ka dawo ka taho da ni. To ma na fasa tafiyar. Da sauri na duro inda yake na riƙe masa hannaye guda biyu. Ya haƙuri yayana, ko kwana ɗaya ne ka ce a yi hakan za a yi. Ya ce to shi kenan. In na te sallama ta shigo, aiko ta ɗaure fuska, kunya ce ta kama ni na saki hannunsa, na ƙarasa ina mata sannu da zuwa. Na ashi kayan da ke hannunta, shi ko ficewa ya ma daga gidan. Ruwa na ɗebo mata mai sanyi ta amsa ta sha, na zauna kusa da ita. Tana ajiye kofin ta ce da ni, Ummi, kin san na shayi miki faɗa akan bana son yawan kusancin ku ke da Suleiman ko? Na sun koyar da kaina ƙasa, ki daina biye masa kin ji ko? Ki dinga yin baya-baya da shi, saboda har yanzu ke yarinya ce, ba na son ya so ba saba miki da wasu abubuwan da ke a gunki baƙi ne, ki kiyaye kin ji ni ko? Na ce mata to inna.
Ranar Juma'a da wuri ya iso cikin shirinsa, manyan kaya ne a jikinsa, ya yi kyau sosai. A yau ne ne alfahari da masoyi irin Suleiman, komai nashi burge ni yake yi. Bayan na gaida shi ne na shiga na fiddo kayana, sai na ji inna tana faɗin, to ga amanar Ummi nan na baka, kar in ji kar kuma in gani, kada ka ga dan an ɗaura muku aure ka ɗauka ai ta zama taka ne. Ummi yarinya ce har yanzu. Kai, ni ban ma yadda ba, ka je ku tafi da Safiya ‘yar kawunku. Inna, ai tuntuni ya kamata a sanar da ita saboda ta so mu shiri bayan zumba. Na san ɓata mana lokaci ma kawai za ta yi wurin shiri. Inna ta ɗan yi shiru can kuma sai ta ce, to ku tafi. Ka ji dai abin da na gaya maka dai ko? Ya miƙe yana faɗin naji inna, zan kiyaye, amma a zuciyarsa ƙunƙuni yake ta faman yi. Ya za a yi ne a haramta masa abin da Allah ya halasta masa, ko yaushe a dame shi da Ummi ƙarama ce, Ummi ƙarama ce. A ƙauye yarinya tana da shekaru 11 ma ake mata aure, kafin ta cika 12 daidai ma ta haihu, to me ya same ta? Sai shi za a takura mawa? Shi a ganin sa ai Ummi ba yarinya ba ce, dan ma tana da ɗan jiki, to menene za a takura masa da ƙorafi? Umma ƙorafi, inna ƙorafi. Shi idan ma ya tausaya ya ƙyale ta, to sai dan kawai dan tana karatu ne, amma a ganin sa Ummi ai ba yarinya ba ce. Ni kuma daga ɗauko kaya tun da na ji maganar ɗaurin aure abin ya ɗaure min kai, na koma kan gado na zauna na zurfafa cikin tunani. To wa aka ɗaura wa aure ne? Ni kowa? Anya ba dai ni ba, dan ba yanda za a yi a ɗaura min aure ban sani ba, kuma ai da ni suke maka. Ummi fito mana, yana jiranki. Na miƙe jikina a sanyaye, na ɗauki jakata. A falo na game da Musa, shi ya amshi jakar a hannuna, ya ce ba ni in maki dako, nawa za ki biya ni? Ina yi masa murmushi ya fice waje. Inna ta kama hannuna ta zaunar da ni akan kujera ta ce, Ummi ki kula da kanki, kin ji dai abin da na gaya miki ranan nan ko? Na ce mata, to ki kiyaye, tashi ki je kada ku yi dare. Na miƙe ne ficewa ta, inna da babu ƙarami sun haɗa min 19 ta arziki wai in kai wa ummata. Na samu Suleiman da Musa a gun mota, na buɗe gidan gaba na shiga. Ya dube ni ya ce, to a biya ni kuɗin dakona. Na buɗe jaka na fiddo ₦5 na miƙa masa, ya harare ni ya ce, haba dai, ce miki aka yi ne almajiri ne? Na saka masa dariya, to menene marabarka da almajirin? Ni amshi, ko da ruwa ne ka siya ka sha. Suleiman yana jin mu bai dai ce komai ba, na lura kamar ransa ya ɓaci ne. Musa ya ce, yaya, ban sake ɗaukar wa Ummi jakanta tunda ni za ta bai wa ₦5. Ya ɗan yi murmushi ya ce, nawa to kake so? Ya so saƙiya, ya ƙi yin magana. Ya ɗauko sabbin bandar ɗin ₦50 ya miƙa masa ya ansa yana faɗin na gode yaya, ke kuma Allah ya so ki wallahi. Ya tada motar muka ɗauki hanya. Bai mun magana ba, ni ma ban ce da shi komai ba, sai dai ina son yi masa tambaya, gashi ya ƙi bani fuska. Can dai na kasa haƙuri na ce masa, yaya, akwai abin da nake son tambayar ka. Ya ce, ina jin ki. Na ce ɗazun da inna sai na ji kamar kuna faɗin an ɗaura aure. Auren wa aka ɗaura? Ya ce naki, kamar da ma jira yake yi ya bani amsan. Na ce nawa? Ni da wa? An taɓa ɗaura aure ba tare da sanin amarya ba? Ya banza da ni abinsa. To da wa aka ɗaura min auren? Me yasa baki tambayi innar ba? Dan Allah ka sanar da ni da wa aka ɗaura min aure. Allah ya yi Suleiman, zan iya yi wa iyaye na biyayya akan komai, amma banda akan auren wanda ba na so. Ka sanar da ni waye dan in yi gaggawar kwance shi. Ya juyo yana duba na, me zaki kwance? Aure mana. Ya ɗan yi dariya ƙasa ƙasa. To idan da wanda kike son aka ɗaura miki fa, yaya zaki yi? Ba na tunanin ma hakan, dan in shi ne zan sani saboda ina tare da shi kullum. Kai, ni ban ma yadda aure na aka ɗaura ba, dan Allah sanar da ni gaskiyar maganan nan. To bari idan muka isa zan sanar da ke komai. A hanya ya loda wasu umma tsaraba mai tarin yawa, turmin atamfa ma ya siya da yawan gaske, shadda da leshi waɗanda za ta raba wa dangi. Ni tsayawa ma ne kawai ina kallon sa. Dab da isa garin ne ya ce da ni, me kike ganin za a kuma siya musu ne? Na ce ya isa haka yayi Suleiman, kayi ƙoƙari ai, ni da ka bi ta tawa ma da baka siyan musu kaya da yawa haka ba. Ya harare ne ya ce ina ruwanki, umma uwata ce, kuma mun jima tare kafin ma ki zo duniyan nan, ni kaɗai na san irin kyautatawar da ta yi min, don haka in kin ga ina mata abu idan baki ce in ƙara ba to ki yi shiru. Mun shigo cikin garin ya ɗaga waya ya kirawo ta, ta so mai masa kwatancin unguwan da inda gidan yake. Bayan ya ajiye ni ce, dama kuna waya da umma ne?
Eh, amma ban daɗe da samun lambar ta ba, amma shine ka ƙi bani mu gaisa? Ya shiru bai ce da ni komai ba. Ai kuwa zan ce sai ta sai mun waya mu dinga yin magana. Ya juyo yana duba na, kada ma ki fara. Ba zan bar ki ki riƙe waya yanzu ba, saboda me? Duk yawancin ƙawaye na suna da waya, ni kaɗai ce bani da shi. Ke da ƙawayenki kuma ai da bambanci, ni fa ban cika son tambaya ba. Sai na ja baki na ni shiru kawai. Har muka ƙariso gida ban kuma yin magana ba, dama sun san da zuwan mu. Umma ta yi farin ciki sosai da ganina. Ina zaune ƴan ƙannena duk sun kewaye ni, musamman Maryam da ta ƙanƙame ni har sai da ta sani kuka. Ita ma ta girma sosai. Aka shishigo da kayayyakin mu sai ga Suleiman shi da Tahir. Bayan an gama gaisawa ne Tahir ya ja Suleiman ɗakinsa. Umma ta dube ni, ga abincin Suleiman jere a wancan babban tiran, ki ɗauka ki kai masa ɗakin Tahir. Maryam nuna mata ɗakin. Na miƙe, Maryam ta taya na ɗaukar wasu, muka nufi ɗakin. Mun samu Suleiman ɗin ya shigo wanka, na jera masa abinci muka fito ni da Maryam. Muna zagaye da Umma ana ta faman hira, tana ta tambaya ta labarin 'yan Kano, musamman ma dai Anti Suwaiba, wato antin gidan Baba Ƙarami, da yake sun yi shiri sosai kafin ta bar garin. Tahir ya shigo cikin shirinsa da alamun fita zai yi. Umma ta dube shi cikin zolaya, za ka je yaudaran ko? Yana murmushi. Umma, matan ne ai sai da haka. Ta ce ka dai yi a hankali, wallahi yaudara babu kyau, ka san dai baka isa aure ba, mahaifinka ma ba zai yi maka aure yanzu ba. Amma sai tilin ‘yan mata, ni na rasa me ma suka gani ne suke yanyame ka. Ya kuma yin wani irin murmushi. Umma, ɗan naku ne, ga kyau ga kuɗi, ni dai na ce maka ka bi a hankali, na sha gaya maka duk abin da ka yi fa sai an maka. Umma, lokaci ne, wata rana ma ba za mu yi ba, to Allah dai ya shirya, haka zaki ce Umma, za mu shirya amma ba yanzu ba. Ke, mijinki yana kiranki. Na ɗago da sauri dan na san da ni yake yi. To waye sanar da shi muna son juna ne? To kuma daga so sai a kawo maganar miji? Miji ai wanda aka aura maka ne. Ta tuna maganar su da Suleiman da ya ce in sun iso zai sanar da ita. Umma ta katse mata tunanin ta, tashi ki je mana. Na miƙe na nufi ɗakin, ya tasa kwanukan abinci a gaba ko buɗewa ma bai yi ba. Na ƙaraso da sauri na ce masa, kar da ya baka ci abincin ba yaya. Ya ɗan ɗaure fuskarsa, dama baki so in ci bane, da na yi me kuma? Ni fa na kawo maka nan kana wanka, to ai sai ki jira in fito ki zuba min tukuna ko? Na sunkuyar da kaina ƙasa, sai in ga kamar ai bai kamata in zauna ina jiran ka har sai ka ci abincin ba. Shi yasa na ajiye maka na koma, amma ka yi haƙuri. Ya sa hannu ya ɗago kaina muka haɗa ido. Ummi, ki zauna in fito ki ga cin abinci na shi ne ma abin da ya kamata. Zuba min abinci tukuna in ci, zan yi miki bayani. Na matso da faranti na zuba masa abincin na sanya masa cokali. Ya ɗago yana duba na ya ce, to matso mu ci tare. Daga ganin ki ke ma baki ci abincin ba. Ne masa murmushi kamar ka sani kuwa. Wallahi duk murnan ganin Umma ya hana ni ma in ci komai. Ya ɗebo a cokali ya ce buɗe bakinki, na buɗe ya sanya min. Sam ban ɗauki wannan a wani abu ba. Dama ya saba bani abu a baki tun ina ‘yar ƙaramata, da na girma ne ma nake jin kunyar abin. Haka ya dinga bani a baki shi ma yana ci har muka ƙoshi muka kora da lemo. Bayan mun kammala ne na kwashe kayan na fice da su, na dawo na zauna a gefensa. To yaya na, ina jin ka. Ya ce a'a, cewa zaki angona ina jin ka. Na tsare shi da ido, eh, haka nake nufi. Ya ɗan yi shiru tare da ƙuramin idanuwansa sannan ya ci gaba. Ummi, an ɗaura mana aure da ke ne tun kina ‘yar shekara 6 a duniya. Na zaro idona cikin mamaki. Abba ya yanke shawaran hakan ne saboda yana tunanin bayan ransa za a iya samun matsala, shi kuma bai da wani buri a duniyan nan wanda ya wuce aura min ke. Yanzu haka, yanzu kana nufin dama ba kai ka furta kana so na ba, Abba ne ya aura maka ne? San ba haka ba ne, Ummi, tun ranar da kika duro duniya da na je asibiti duba ku ke da innarki, na ɗauke ki na ce, Umma, ko za ki bani ‘yarki? Te dariya ta ce mun me zai hana, in kana son ta wallahi, me zai hana in dai har kana son ta. To wallahi tun lokacin na kamu da sanke har kuma zuwa yanzu da nake ganin idan ba ke ba zan iya rayuwa ba. Farin ciki ya cika ni, ashe addu'ar da na daɗe ina yi na son kasancewa matar Suleiman tuni ma Allah ya cika mun burina tun kafin in roƙe shi, ni ce dai ban sani ba. Murmushi nake yi ƙasa-ƙasa, amma ka san da hakan shine ka je ka yi aurenka? Ya ɗan sunkuyar da kansa ƙasa kamar ba zai yi magana ba, ya ɗago ya ce min, In ban da abinki, ai ke ma za ki ji daɗi a ce mijinki yana da mata. Dube ni fa, shekara 30 da ɗoriya. Ai ko na ce miki ba ni da ‘'yan mata ba za ki yadda ba, kuma da ‘'yan mata ai gara a ce ina da mata. Ni dai kaina a sunkuye na kasa yi masa magana. Ya gyara zamansa da alamun maganar da zai sanar da ni mai muhimmanci ce. Ummi, a yanzu kin san da aure a kanki, duk wani haƙƙi nawa ya riga ya hau kanki, duk wani laifi da mace za ta yi wa mijinta Allah ya kama ta da laifi, to ke ma kin bi layi. A da za a iya cewa baki sani ba, to kin ga yanzu kin sani, sai ki kiyaye ɓacin raina, ki kiyaye duk wani haƙƙi na da ya ranki, ki kuma so duk wani abu da zai faranta min rai, matuƙar bai saɓa wa Allah ba, ko da yake ba sai na ɓata bakina ba. Kina zuwa Islamiyya, na san kin san komai. Tabbas na san komai, dan akwai wata 'yar islamiyyan mu da aka yi wa aure satin da ya wuce, sai da shugaban makarantar ya yi mata nasihohi duk muna gurin. Abubuwan da ya faɗi sun bani tsoro, sai na dinga ganin aure ma da wuya. To amma yanda ya dinga faɗin falala da ladar da mace ta gari take samu, sai na ji ina sha'awar aure, dan kawai in tadda waɗannan ladar da samun shiga aljannata. Yadda kika san ni aka yi wa wannan faɗan, na riƙe shi kam a kaina, na kuma ƙudiri aniyar aiwatarwa mijina, musamman idan Suleiman ne. Na yi nisa cikin tunanina, ina ɗago kaina na dube shi, ashe shi ma ni yake kallo. Kunya ce ta kama ni sosai na miƙe. Ya ce, ina kuma za ki je? Zan koma gurin umma ta nemi shahira. Ya ce, to ki gaida ta, zan ɗan kwanta nima. Washe gari ni na haɗa wa Suleiman kayan karyawa da kaina, na kai masa ɗakin Tahir, suna zaune suna hira. Yana ganin na shigo ya miƙe ya fice. Muna karyawa yana ta jana da hira. Bayan na kwashe kayan na kai kicin, ya dube ni ya ce, an jima za mu wuce fa. Na wani irin marerece masa, ni wallahi ne sai dai in taho daga baya, dan ban gama ganin ummata ba, har fa gun su in na zanje. Ina nufin gun kakannina. Ya ɗago ya kalle ni, wato shagwabar ce ta motso miki ko? Ki bare idan kun zana jarabawar ku ta ƙarshe, ni da kaina zan kawo ki. Na ɗaga kafaɗata, gaskiya ni ban yarda ba. To ni ma ban yadda ba, ya faɗi tare da ɗaure fuska. Ai kuwa sai hawaye ya soma bin fuskata. Ya ruɗe sosai, ya matso ya sa hannu yana share min hawaye. Ya haƙuri, zan jira ki gobe sai mu tafi. Na ɗago da kaina, ba dai gobe ba, sati ɗaya nake son in yi saboda in gama ganin kowa. Ya ce, amma Ummi, kin san yanayin aiki na fa, ba zan iya zama har sati ba. Na ce, to ka tafi sai ka taho daga baya. Ya harare ni, ni ba zan iya tafiya fa in barki a garin nan ba. Aiko na ci gaba da kuka na, ya sa hannu yana share min hawaye ya ce, ya isa haka Ummi, zan barki, in kin yi satin zan dawo sai in tafi da ke. Yayi miki? Na ɗaga kaina, eh yayi, na kuma gode. Zan tashi kenan ya riƙe min hannu. Ina kuma zaki je? Kaga kada fa wani ya shigo ya same mu a haka. To haramun ne? Na sunkuyar da kaina ƙasa. Ummi, ya kirayi sunana a hankali, ban amsa ba, na ɗago na dube shi. Ina son ki sosai Ummi. Na kuma sunkuyar da kaina ƙasa. Ya ɗago fuskata ya ce, kin san me nake so kuwa a fuskar ki? Kunya duk ta bi ta kama ni, na rintse idanuwana, shiru na ji yayi, sai kuma can ya dube ni domin na kasa magana, na idanuwansa sun canza launi, duk sai na ji babu daɗi, shi kansa ya lura da hakan. Daren ranar Lahadi yana kwance ana gobe zai dawo Kano. Duk kewar Ummi ta riga ta kama shi, sai dai yana ganin ya haƙuri hakan ne shi yafi, dan har yanzu Ummi bata kai shekaru 18 ba, bai san ya dinga takura mata da yawa. Amma ya sani ba zai iya wuni bai ga umminsa ba, domin Ummi yanzu duk wanda ya ganta ya san mace ce na bugawa a jarida. In har kika ganni za ki ɗauka na kusa shekaru 20, don ina da ɗan girman jiki sosai. Washe gari ya shirya da wuri tun da muka karya, na lura baya cikin walwala, na zo na zauna kusa da shi. Yayi lafiya kuwa? Ya ɗan kura min ido, me kika gani ne? Duk ranka a ɓace na gani. Eh, ba na son rabuwa da ke ne. Na ɗan yi shiru can kuma sai na ce masa, to ko in shirya ne mu tafi idan zuciyarka ta fi son hakan. A'a, na bar ki ki gama ganin ƴan uwa, zan dawo in ɗauke ki, amma dan Allah ki kula da kanki, ban amince ki dinga shigowa ɗakin nan ko da wasa, dan ban yadda da wannan Tahir ɗin ba. Na ɗan yi murmushi na ce masa, insha Allahu zan kiyaye, a gaida min da inna. Bai amsa ba ya miƙe, ne saurin shan gabansa. Yaya, hankalinka bai kwanta da bari na a garin nan ba, ni kam na haƙura, bari in haɗo kayana kawai mu tafi. Na juya zan fito, yayi saurin riƙo min hannu ya ce, Ummi, ba wai ban yarda ba ne, amma na san zan yi rashin ki ne. Kin sani ban taɓa kwana ban ganki ba, yau gashi zan yi kwanaki ba ma tare da ke. Ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko damin kuɗi wanda shi kansa bai san yawansu ba, ya miƙo min, ungo, ko da za ki buƙaci wani abun. Ya kuma miƙo min waya, ungo wannan zan dinga kiran ki ina jin muryarki, ba na son kewarki ce min yawa, ban kuma son in damu Umma da kira, don haka ki kashe wayan, da safe da daddare zan rinka kiran ki, shine lokacin hirar mu. Bayan haka ki kashe ta don ba na son a dinga kiran ki, duk wanda ya kira ki idan ya ji tana kulle, zai neme ni a ta hannuna. Na rako shi har mota kamar ba za mu rabu ba. Ni kaina 'yan kwanakin nan da muka yi a Gombe ya ƙara min son Suleiman sosai, shi ma na lura da cewa na ƙara shiga cikin ransa. A hanya ya yi ta faman nema na a waya. Daga baya na tuna cewa ai ya ce in kashe wayar, sai da daddare muka tsunduma hira, yana sanar da ni irin yadda yake wata. Salma, Suleiman yana da masifar kishi, wannan shine matsalarsa kawai, don wallahi sam bai san ya ga wani ya raɓe ni. Ke ko kallo wannan ya tsani a yi min shi. Bai fiye damuna ba, tunda na san duk abin da kake so shi kake kishi a kansa. Washe gari ranar Litinin yana zaune a ofis ɗinsa ya kasa aikin komai, abubuwa sun yi masa yawa. Tsananin son Ummi da kewarta ga dan ƙareren yunwa da take ta faman cinsa a ciki, don tun jiya suke ta rigima da Jamila, ko ruwan gidan mata hana shi ya sha, wai kawai dan ya kai Ummi garin Gombe. Dan ma ya ƙi biye mata ne da abin ya fi haka muni. Da safen nan kuwa ko ƙiyarta bai gani ba ya ficewarsa aiki, sai dai a yanzu kewar Ummi ne ya fi damunsa ma fiye da yunwan. Ya ɗauko waya ya soma laluban layinta, ya yi sa'a ko ya samu. Mun jima muna hira sannan muka yi sallama ba don muna son hakan ba. Sadiq da yake tsaye kusa da shi yana jiran ya gama wayar ne shiru har ya kai ya zauna. Bayan mun yi sallama ya ce masa, mutumina, kai da waye kake waya haka har baka jin sallama ne? Na kai minti 30 a nan kana waya. Ya ɗan yi murmushi sannan ya ce masa, ya ta ce Ummi. Ya ce, eh, na san ai arana, amma kai. Ya yi ɗan murmushi sannan ya ce masa, ni da amarya ta Ummi ce. To jama'a masu sauraron mu, ku dai ci gaba da bin mu cikin wannan shiri domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.